أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 12 ga watan Safar, wata na biyu a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin karatun littafin aqida a wannan majalisi Nurun ala Darb. A karatunmu da ya gabata mun kammala karatun littafin Tafsiru Kalimatut Tauhid. A yau da izinin Allah ta'ala za mu karanta aqidatul Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab, yana aqidar wannan babban malami wanda Allah ta'ala ya amfani al'umma da yawa da ilimin shi da karatukan shi. Kenan dalilin kuma rubuta wannan risale da yayi shine wato mutanen Qasim sun tambaye shi game da aqidan shi, domin sun mai tambaya akan aqidan shi. Dalilin yi mai tambaya akan aqidan shi kuma shine saboda wasu daga cikin waɗanda suke zamani ɗaya da shi sun yi mai ƙage da ƙaryayyaki, sun jingina mai wasu abubuwa, sun ce shi aqidan shi ne haka nan. To dalilin haka ya watsu har ma wani ya wallafa littafi yana magana bisa kan aƙidun shi, yana mashi ƙaryace-ƙaryace. To shi kuma sai abin da ya tasiri a kunnuwan mutane shine sai suka zo suka tambaye shi wai shi menene aƙidan shi. To shine ya bayanin aƙidan shi, ainihin aƙidan shi. Bayan ya gama bayanin aƙidan shi na ainihi, daga baya sai ya yi martani akan abin da aka mashi na ƙage da ƙarya, maganganun da aka jingina mashi wanda ba gaskiya ba ne ba. Qala Shaykhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab. Da haka Shaykhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce rahimahullahu ta'ala, Allah mai rahama, fi risalatihi ila ahli al-Qasim, a cikin risalan shi da ya tura zuwa ga mutanen Qasim, lamma sa'aluhu an aqidatihi, yayin da suka tambaye shi game da aqidar shi. Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ce da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ushhidullah, ina shaidar da Allah, wa man hadarani min mala'ika, ina shaidar da duk wanda suka halarta wannan daga mala'iku, wa ushhidukum, kuma ina shaidar da ku, anni a'taqidu ma i'taqadatuhu al-firqatu an-najiya, lalle ni ina kudirce abin da firqatun najiya ta kudirce shi, mana wato jama'a wadda take mai samun tsira. Wannan kuma a hadisin manzo Allah sallallahu da ya ce al'umma za ta rarrabu kashi 73, dukkanin su halakakku ne ɗan wuta sai guda ɗaya. Aka tambaye shi wace ce wannan guda ɗaya wacce take mai tsira, sai ya ce shine aljama'a. Ta riwaya ya ce man kana ala mithli ma ana alaihi al-yawm wa ashabi, da sauran lafuzza na riwayoyi. To wannan firqatun najiya shine malam ya ce ina sanya waɗanda suka halarto ni su zamo shaidu, kuma mala'ikun Allah su zamo shaidu, Allah ya zamo shaida, lalle ni abin da nake kudircewa na aqida shine abin da furqatun najiya ta kudirce, su ne Ahlus sunna wal jama'a. Min al-iman billah, na imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikun shi, wa kutubihi, da littafan shi, wa rusulihi, da manzannin shi, wal ba'thi ba'da al-maut, da tashi bayan mutuwa, wal imani bil qadari, da imani da kaddara, khairihi wa sharrihi, alherinta da sharrinta. To wannan rukunan imanin suna cikin ginshiƙai na imani da na aƙida. Au da kawasu littafin aƙidan ma kawai ana wallafa su ne don su yi sharhin wa'annan ga kai tsaye, kamar yadda karatuka a kansu ya sha gabata. To ya ce shi yana daga yana kudirce wannan aƙidai. Wa min al-imani billah, ya ce yana daga cikin imani da Allah al-imanu bima wasafa bihi nafsuhu fi kitabi, imani da abin da Allah ya siffanta kanshi da shi a littafin shi. Idan Allah ya siffanta kanshi da wasu sifofi, to dole ne in dai ka imani da Allah da gaske, to a same ka ka siffanta Allah da abin da ya siffanta kanshi da shi ala lisanin rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, a harshen manzon shi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, min ghairi tahrifin wala ta'til, ba tare da wato canza ma'anar ba ko kuma ɓata ta. Yanan tahrifi shine canza ma'anar maganar da Allah ta'ala yayi, ka ce a kaza ne ba wannan ba ne. Ta'til shi kuma shine ɓata kwata-kwata ma'anar ya zamanto ka kore ta. Yanan ta'til shine nafiha, shi kuma tahrifi shine tabdiluha wa taghyiruha. Yace to Ina tabbatarwa ba tare da canzawa ba, ba tare da korewa. Bal a'taqidu, ya ce a ina kudirce anna Allah subhanahu laysa kamithlihi shay'un, lalle Allah subhanahu babu wani abu da yake kwatankwacin shi, wa huwa samiul basir, kuma shine mai ji wanda yake mai gani. Fala anfi anhu ma wasafa bihi nafsuhu, dan haka yake ni ba ni kore ma Allah abin da ya siffanta kanshi da shi. Wala uharrifu al-kalima an mawadhi'i, kuma ba ni canza maganganu na Allah daga wajajen da aka dora su. Wala ulhidu fi asma'ihi wa ayatihi, kuma ba ni wato tawili ko banna a cikin sunayen shi da ayoyin shi. Amma inda ya sha gabata cewa al-ilhada asalin shi a larabci al-mail, da haka kenan baya karkace ma ma'anar sunayen Allah na ainihi ya bata su ko ya kawo wani tawilance tawilance, duka yana cikin ma'anar ilhadi, bata sunayen Allah. Wala ukayyifu wala umassilu sifatihi ta'ala, ba ni ce masu sifofin Allah kaif, ma'ana la ukayyifuha, ba ni cewa yaya suke, wala umassilu kuma ba na sifanta su. Ta'ala bi sifati khalqihi, ya ce baya misaltawa da sifofin halittun shi, bai misalta sifofin Allah da sifofin halittun shi. Li'annahu ta'ala la samiyya lahu, domin Allah maɗaukaki baya da takwara, wala kuf'a baya da tsara, wala nidda lahu baya da kishiya, wala yuqasu bi khalqihi, kuma ba a kiyasta shi da halittun shi. Fa innahu subhanahu a'lamu bi nafsihi wa bi ghairi, lalle Allah subhanahu shi yafi kowa sanin kanshi kuma yafi kowa sanin wani wanda ba shi ba. Wa asdaqu qilan wa ahsanu haditha, shine yafi kowa gaskiyar zance, yafi kowa kyawun zance. To kaga wannan abin da shi malam yake tabbatarwa da kanshi cewa wannan ita ce aqidar shi. Kenan in akwai wanda yake da ja game da aqidar shi sai ya zo ya ja cikin abin da ya tabbatar da kanshi, ko kuma in akwai musulmin da yake ganin wani abu daga cikin wannan da ya tabbatar sabo ne ko kuskure ne, kenan shi zo ya bayani. Amma wannan shi da kanshi ya tabbatar wa kanshi cewa wannan ita ce aqidar shi. Alaikum salam. Yace na'am, ya ce fa nazzaha nafsahu, dan haka Allah sai ya tsarkake kanshi amma wasafahu bihi al-mukhalifuna, game da abin da masu sabawa suka sifanta shi da shi, min ahli takyif wa tamthil, na daga ma'abutan wato gayin yanayin yanda sifofin Allah suke da kuma misalta su, tun ahli takyif wa tamthil. Wa amma nafahu anhu nafun, kuma Allah ya tsarkake kanshi game da abin da masu korewa suka kore mashi, min ahli tahrifi wa ta'til, na ma'abutan wato canzawa da kuma batawa. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala ce subhana rabbika, tsarki ya tabbata ga Ubangijinka, rabbil izzati, Ubangiji wanda yake na izza da buwaya, amma yasifun, game da abin da suke sifantawa. Kenan Allah ya tsarkaka game da abin da miyagun mutane suke siffanta shi da shi da halittu. Wa salamun alal mursalin, kuma aminci da kuɓuta ya tabbata akan manzanni. Walhamdulillahi rabbil alamin, kuma dukkanin godiya da yabo su tabbata ga Allah ubangijin talikai. Wal firqatun najiya wasatu, ya ce firqatun najiya kenan jama'a wacce take mai tsira, su tsaka tsakiya suke fi babi af'alihi, a cikin babi na ayyukan Allah ta'ala, bainal qadariyya wal jabariyya, su suna tsaka-tsakiya tsakanin qadariyya da jabariyya. Ana kenan a babin ayyukan Allah su ba su zarce ba, sannan kuma ba su ja da baya ba, suna tsaka-tsakiya, kamar yadda kullum abin da alfurqatun najiya Ahlus sunna wal jama'a suke akan shi, kullum zaka ji suna tsaka-tsakiya cikin komi, kamar yadda khairul umur awsatuha. Haka suna tsakanin qadariyya. Su qadariyya su ne waɗanda suke kore ƙaddara kwata-kwata, suna kore ƙaddara, suna cewa la ƙaddara wal amru unuf. Wannan su ne ƙadariya, yana wanda suna kore ƙaddara kawai. A cikinsu akwai waɗanda suka ce suka tabbatar ma Allah da ilimi, suka ce Allah yana da sani, amma dai abubuwan da suke faruwa ya san da su amma bai kaddara su ba. To kuma cikinsu akwai kuma wanda kwata-kwata suke kore mai ilimi ma, sai su ce a kawai Allah bai san abubuwan da za su faruwa ba sai in sun faru. To kaga su kan su kadariyin kishi-kishi ne, dama haka nan bid'a take, duk inda ta baskato to za ka ga ta bulgucewa, ta bangarewa, ta zama kishi-kishi daban-daban. To shi yasa sai kadariyan kala-kala ne.
Akwai wanda suke tabbatar wa Allah da ilimi. Eh, Allah ya san abubuwan da za su faru kamin su faru, amma dai bai tsara za su faru ba a haka. Akwai kuma gulatu cikinsu wanda kwata-kwata ma cewa suke Allah bai sani ba, a cewa ai bai san abubuwan da suke faruwa ba sai in sun faru ne ya gani kawai sai ya masa hukunci. Haka suke cewa sai in mutum ya yi sabo ko ya kafirci kawai sai Allah ya gani, to kai bawa na haka kan mani, to zan ma sa kayya akan wannan. Kenan bai ma san zai yi ba. To waɗannan su sun kai ga matakin kafirci, domin duk wanda ya kore ma Allah wato ilimi, to wannan bai imani da kaddara ba. Wannan yana cikin maratib na imani da kaddara, dole sai mutum ya tabbatar da wannan. To su ne alƙadariya wa'annan. Su kuma aljabariya kishiyansu ne. Jabariya wani ɓangare ne daga cikin wato atba'u jaham, kamar yadda su kuma waɗannan ƙadariya wani ɓangare ne daga cikin mu'tazilawa. Domin alƙadariya wannan cikin mu'tazilawa ne suka fita. Na mu'tazilawa su suke da aƙidar wannan ta kore kaddara, saboda su a wajensu wai in dai Allah ya san abin da zai faru kuma shi ya kaddara, to bai cancanta ba a makafiri azaba saboda kafirci, bai cancanta ba a mai sabon Allah azaba saboda sabon shi. Domin Allah ya sanya ya kuma shi ya tsara mashi zai yi haka, to me yasa kuma zai zo ya mai azaba? Dan haka su saboda tsarkake Allah sai suka ce kawai bai san abin da zai faru ba, saboda su tsarkake shi kawai bai san abin da zai faru ba sai in ya faru. Don haka kafiri ko mai sabo Allah bai san zai yi ba, su shine tsarkake Allah wajen su. To kaga wannan abin ya kai su ga fadawa cikin farra min al-mauti wa fil mauti waqa, ya gudu daga mutuwa ya fada cikin halaka kenan ko. Don haka wato jabariya su kuma sun tabbatar da kaddara har sun zarci, suka ce lalle ayyukan bawa gaba ɗaya wanda yake aikatawa Allah ya kaddara, kuma wato duka ma bawa ba ma ya da wani tsari nashi. Kenan su zarcewa suka yi wajen isbatul qadar, su waɗancan sun kore kaddara ko, to su kuma wannan sai suka tabbatar da ita tabbatarwa wadda har suka ƙwace ma bawa mashi'a, suka ce ai bawa bai da ma mashi'a, gaba ɗaya mashi'a ita Allah ce, kaddarar tashi ce. Don haka ayyukan da bawa ke aikatawa suka ce ainihi asali ba bawa ba ne mai aikata su, waye mai aikatawa? Suka jingina abun ga Allah, suka ce ayyukan bawa asali kawai na Allah. Domin shi bawa suka ce misalin shi kamar gashi ne, gashin wani tsuntsu ko kaza a cikin iska, kace ya iya sai inda iska ya da shi. Ka ce to haka nan ne shi ma ayyukan bawa, kawai Allah ne yake takura shi dole sai ya saba mashi, kuma ya saba mashi, shi yake takura shi ya mai da'a. Da haka wanda ke aikatawa, Shasa Ibn al-Qayyim da yana masa martani a nuniya shi mai suna Kafiyatu Shafiya, sai yake cewa sai wato kenan su a wajen su waɗanga in wani yayi luwaɗi ba shi yayi ba waye? Suka ce in wani yayi zina ba shi yayi ba, in wani ya take matar shi ba shi ya take ta ba, ya tabbas munanan musallai wanda yake tabbatar musu da wannan aqida ta su kafirci ba ne. Saboda sun ce wato bawa kawai shi majburi, ai saboda sun ce al-insanu majbur, da haka ake ce musu jabariya, kawai dan adam an cilasta shi ne aikata ayyukan shi. To su Ahlus sunna wal jama'a tsaka-tsakiya suke, tsakanin masu kore kaddara da tsakanin masu wuce iyaka wajen tabbatarwa. Domin a aya guda duka Allah ya masa martani ko a cikin suratul Takwir Allah ya ce liman sha'a minkum an yastaqim wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Cewa liman sha'a minkum an yastaqim na akwai tabbatarwa bawa da mi da mashi'a. Kenan tabbatarwa bawa da mashi'a martani ne akan jabariya. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin martani ne akan qadariyya shi kuma ko aga aya guda duka Allah ta'ala ya masu martani ce. Wa hum fi babi wa'idillahi bainal murji'ati wal wa'idiyya, kuma su Ahlus sunna a babi na wa'idillahi, alƙawalin Allah na azaba, bainal murji'a wal wa'idiyya, su tsaka-tsakiya suke, suna tsakanin murji'a da wa'idiyya. Al murji'a su ne waɗanda suka ce wato aiki ba ya shiga cikin abin da ake kira imani ko? In dai mutum ya yi imani kawai shi ne shi kenan. To su ma hawan hawan ne murji'a, mataki mataki ne. Akwai wanda suka zarce suka ce abin da ake so da bawa kawai tabbatarwa da zuciyan shi.
In dai ya gazganta Allah da zuciya to shikenan imanin mala'ika Jibril da imanin annabin Allah da imanin wanda ya fi kowa zama fasiki suka ce daidai da daidai suke, ba saɓani. Imani bai ƙaruwa bai raguwa, kawai in dai ka tabbatar a zuciyanka to shikenan, wannan shine ƙarshen imani. To kaga nan wurin kuma haddasa Iblisu ko abinda Ibn Qayyim ya masa martani, ya kawo Iblis, ya kawo Fir'auna, ya kawo Qaruna, ya kawo Hamana, ya ce don Allah ka je ka tambayi kowanne daga cikin su a ta'riful khallaqa am asbahata zanu Qur'an, shin ka san Allah mahalicci ko kana musan Allah? Sai ya ce to za su baka amsa su ce sun san Allah, sun yarda a zuciyansu akwai Allah. Sai ya ce fal yabshuru ma min humumin kafirin hum inda jahamin kamilul iman, su yi farin ciki ba kafiri cikin su, su a wajen jahamu duka cikakkun masu imani. Inda ya ce tabbatarwa da zuciya ko Fir'auna ya tabbatar da zuciyar shi, Allah ya masu shaida da shi da mabiyan shi su Karun da Fir'auna ko cewa jahadu biha wastaiqanataha anfusuhum, sun tabbatar laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ard. Naka shedan ya san akwai Allah ko bai sani ba, ya tabbatar, ya yarda, ya yi imani akwai Allah. Dan haka albashirin shedan shi ma a wajen jaham mai cikakken imani ne shi. In dai da wannan imani tabbatarwa ne da Iblisu da hatta Abu Lahabin da Abu Jahal cikin su akwai wanda yake musu babu Allah ne. Alqur'ani ya tabbatar masu da cewa wala in sa'altahum man khalaqa samawati, duka sun san akwai Allah, zuciyansu ta yarda. Kenan in dai wannan ne shine imani, to duk wani zindikin kafiri da Qur'ani ya faɗi wannan ya tsira a wajensu. Don haka wato murji'a ya kala to amma su suna tabbatar da cewa kawai tabbatarwa shine ɓangaren azaba wa wal wa'idiyya, aw kuma wa'idiyya wannan wani kaso ne su ma cikin mu'tazila. Ai mu'tazila su aka sani da cikin ginshiƙansu guda biyar ko akwai alwa'd wal wa'id. To cikin ginshiƙansu guda biyar. To a taƙaice an kira wa'idiyya da wa'idiyya saboda su sun rinjayar da dalilai wanda suka zo suna magana bisa kan a uquba da Allah zai yi ma bayi, alƙawalin da Allah ya na azaba, sai suka rinjayar da shi akan alƙawali na rahama da gafara da kyaukyawan sakamako. Da haka su a wajen su ayar da Allah ya ce wa man ya'sillaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada hatta idza ra'aw ma, to wannan aya kai haka nan take. Na haka in dai ka saba ma Allah wuta za ka shiga kuma za ka dawwama ciki har abada. Sauran ayoyin da suka ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha nan sun shafa da su. In dai ka saba ma Allah to shine kenan. Kaga wannan aya ai tana cikin ayoyi waɗanda suke da shubha ko mutashabihatun, cewa wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Suka ce kawai da kai sako kawai dan wuta ne. Dan haka ba a saba ma Allah a wajen wa'idiyya. In ka saba ma Allah wuta za su kai. Wanda duk ya sha giya suka ce kawai dan wuta ne. Don haka kuma me kuma za a dawwamar da shi. To kaga su waɗannan sun ja da baya sun ce imanin fasiki ko wanda ya fi kowa zama fasiki iri ɗaya ne da imanin annabi da imanin mala'ika ko? Su kuma waɗanga sun zarci suka ce a ai da ka saba ma Allah kawai ka zama. To shi kuma Ahlus sunna tsaka-tsakiya suke. Suka ce wanda ya aikata sabon Allah ko ya aikata kabira to wannan wato ba a cewa dan wuta ne kuma zai dawama, ba zai dawama a cikin wuta ko da ya shiga. Bal abinda Ahlus sunna suka ce yana tahtal mashi'a, in Allah ya ga dama zai gafarta mashi, domin ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. In kuma Allah ya ga dama zai mai azaba sanadiyar wannan saƙon da ya aikata. Wa hum wasatun fi babil iman wad din, kuma su tsaka-tsakiya suke a babi na imani da addini, ma'ana addini gaba ɗaya komi tsaka-tsakiya suke bainal haruriya wal mu'tazila, suna tsakanin haruriya da mu'tazila, wa bainal murji'a wal jahamiyya, suna tsakanin murji'a da jahamiyya. Al haruriya wani ɓangare ne ko kuma suna ne daga cikin sunayen khawarij. Khawarij suna da sunaye da yawa, to cikin sunayen su ana ce masu al haruriya, kamar yadda ana ce masu annajadiyya. To al haruriya wannan jingina su ne zuwa ga wani ƙauye da ake ce ma Harura a cikin Kufa, wanda nan ne inda suka tare lokacin da suka yi tawaye, to nan suka yada zangonsu, don haka suka shahara da ana jingina su zuwa ga wannan gari. Al-mu'tazila kuma mu'tazilawa mabiya wannan Wasil ibn Ata.
Kenan an sanya musu Mu'tazila saboda sun nisanci majalisin Hassan al-Basri, sun kawwana jama'a tasu ta kansu, suna da mabadi'u nasu da kuma wato rukunnan imanin su wanda suka sabawa sauran musulmai. Da haka su akwai ginshiƙansu guda biyar. Daga cikin biyar kin nan kaga akwai at-tauhid ko? Don suka ce at-tauhid, su kuma ba tauhidi ba wanda ka sani. Shi yasa Buhari ya ce da kaji mutum yana zama zancen tauhidi, to ka san wannan mutumin kawai wato ba mu'tazili. To su at-tauhidi, me tauhidi wajen su? Shine bata sifofin Allah da sunayen shi. A taƙaice shine su tauhidi wajen su mu'tazila. Yanzu ka ce ma tauhidi ma'ana a kadaita Allah, ka a ce yana da hannu, domin wannan ba kadaita shi ba ne. Su a wajen su tabbatar ma Allah da sifofin shi, wannan kamar tabbatar da alloli da yawa. Duk in ka ce akwai Allah yana da hannu, yana ji, yana gani, to wajen su kai yanzu allolin naka yawa gare su. Domin suna gani sai su maka lissafi su ce to kaga in kace yana da hannu shi wancan Allah kaza kaza kenan, kamar ka tabbatar da. To shi yasa sai suka zo da ra'ayin tauhidi, ma'ana shine bata sifofin Allah da sunayen shi. Sannan cikin a wannan ginshiƙan nasu guda biyar na mu'tazila akwai alwa'd wal wa'id ko zartar da alƙawali na azaba wanda Allah ta'ala ya yi mu bayi, babu sauƙi kawai in dai Allah ya alƙawalin azaba sai ya zartar, babu zancen wani mutum zai samu gafara. Wannan yana cikin mabadi'u nasu. Yana cikin mabadi'u nasu almanzila bainal manzilatayn ko cewa wanda yake aikata kabira wai yana tsaka tsakiya, wani shi ba kafiri ba kuma shi ba musulmi ba, kamar yadda asalin ma mu'tazilancin wannan ne ginshikin shi. Wannan almanzila bainal manzilatayn, kamar yadda tarihi ya nuna, ɗalibin Hassan al-Basri ne. Hassan al-Basri yana darasi cikin masallaci sai aka mai tambaya, me zaka cewa game da wanda yake aikata kabira? Hassan al-Basri an san matsayin shi da amsar shi, amma wasu ya hana ya ba da amsa, shi ya zarbabe ya ce ana aqul huwa laysa bi mu'min wa laysa bi kafir, bal huwa fi manzilatin bainal manzilatayn. Yace don haka ni dai abin da zan ce ba mummuni ba ne ba kafiri ba ne. Yace ya huto daga musulunci kuma bai isa ba zuwa ga kafirci, kenan ya tsaya a wani matsayi na tsaka-tsaki. Don haka daga nan kuma sai ya tashi ya tafiyan shi bai tsaya ba. Sai Hassan al-Basri ya ce al-yawma i'tazalna Wasil, yau Wasil ya nisance mu, sai aka sanya masu mu'tazila. To da ya nisanci majalisin Hassan al-Basri sai ya kawwana shi ma jama'a tashi, suka samu mabiya, suka huddo ra'ayoyinsu da ginshiƙan wannan jama'a tasu wanda ya saba wa sauran abin da musulmai suke akai. Na'am, kenan ya ce su ahli sunna wal jama'a tsaka-tsakiya suke tsakanin haruriya, khawarij, waɗanda su wanda ya aikata kabira a wajen khawarij kawai kafiri ne ko? Kafiri ne. Mu'tazila su kuma sun ce a manzila bainal manzilatayn wa bainal murji'a wal jahmiyya, kuma tsakanin murji'a da jahmiyya. Murji'a da suka ce a kawai aiki bai ma cikin imani, kawai ko ma in dai ka yi imani kawai daidai kake da dukkanin sauran masu imani, duk irin saɓon da ka aikata. Da kuma jahamiya waɗanda su kuma suka ce kawai sabo komai kankanta shi wuta yake kaiwa. Wa hum wasatun fi babi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma su Ahlus sunna tsaka-tsakiya suke a babi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bainar rawafid wal khawarij, a tsakanin rafilawa shi'a da kuma khawarij. Wa a'taqidu anna alqur'ana kalamullah, malam ya ce kuma ina kudircewa lalle alqur'ani maganar Allah ne, munazzal ghairu makhluq, saukakke ne ba halitta ba ne. Minhu bada'a, daga gare shi ya fara. Minhu bada'a wannan martani ne akan wanda yake cewa ai alqur'anin nan daga mala'ika Jibril ne ya zo, maganan shi ne ya saukarwa manzon Allah, domin Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim, dan haka shine rasulin karim. Kaga rasulin karim ai sau biyu aka faɗi a suratul haqa da aka faɗi rasulin karim manzon Allah ake nihi, wa ma huwa biqawli sha'ir ko. Suratul Takwir da aka faɗi rasulin karim mala'ika Jibril ake nihi ko. To in duka inda muka ga inna da rasulun karim kenan yanzu magana waye cikin su biyu? Kakenan cikin su biyu can an jingina rasulin karim ana nihin manzon Allah, ƙararraki sai ya nuna haka ake ne, kuma an ce rasulin karim ana nihin mala'ika Jibril. To tunda kai a wajenka in an ce laƙauluwa ne kawai magana shi ce, to yanzu cikin su biyun magana waye ko tasu ce ta su biyu? Haka ba yayi yiwa ko? Don haka wannan ra'ayin ya tashi tun daga nan. Qaulu rasulin karim wannan idafatu tabligi ne akai, an jingina masu ne saboda su suke isarwa, jinginawa ne, amma asalin magana ana jingina ta ga Wanda ya fara faɗinta. Shi kuma wannan zancen Allah ne, Alƙur'ani. Da haka ya ce minhu ba da, ba a jingina shi ga wani wanda ba Allah ba subhanahu wata'ala, sai ko sai irin wannan jingina wai da Allah yayi ta idafatu tabligh. Yace daga gare shi ya fara, wa ilaihi ya'udu, kuma zuwa gare shi zai koma. Wannan kuma yana nuni zuwa ga abin da zai faru a ƙarshen duniya ko kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya tabbatar da za a ɗauke alqur'ani, za a ɗauke ilimi. Kenan wannan alqur'anin Allah ta'ala zai ɗauke kayan shi. Wa annahu takallama bihi haqiqatan, kuma lalle Allah ya yi magana da wannan alqur'ani, shi ya faɗe shi haqiqa. Wa anzal yana wannan ya yi martani akan wanda suke cewa eh kalamullahi ala min babil majaz, ay majazi ne. To ya ce a haqiqatan. Wa anzalahu ala abdihi, kuma ya sabkar da shi ga bawan shi, wa rasulihi, da manzon shi, wa aminihi, kuma amintaccen shi, ala wahayihi, akan wahayin shi, wa safirihi bainahu wa bain ibadihi, kuma wanda yake ambasadan shi tsakanin shi da tsakanin bayin shi, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, annabi mu Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa uminu, kuma ina imani, bi anna Allah fa'alun lima yurid, da cewa lalle Allah mai aikata abin da yake nihi ne. Wala yakunu shay'un illa bi iradati, babu wani abu da yake kasantuwa sai da nihin shi. Wala yakhruju shay'un an mashi'ati, babu abin da yake huta daga mashi'ar shi. Walaysa shay'un fil alami yakhruju an taqdiri, babu wani abu a cikin duniya wanda yake huta daga kalkashin kaddarawan shi. Wala yasduru illa an tadbirihi, kuma baya wato faruwa, baya hutawa sai kalkashin tsarawan shi. Wala mahida li ahadin an al-qadar al-mahdud, babu makauta ga wani game da kaddara wadda Allah ta'ala ya riga ya iyakance. Wala ya tajawazu ma khutta lahu fil lawhil mastur, kuma ba zai ƙetare abin da aka zana mashi ba a cikin lawhil mahfuz. Wa ataqidu al-iman bi kulli ma akhbara bihi nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ina kudirce imani da dukkanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin shi, mimma yakunu ba'da al-maut, na abin da zai kasance bayan mutuwa. Fa uminu bi fitnatil qabri wa na'imi, haka ina imani da wato tambaya ta kabari da kuma ni'imomi da mutum zai samu cikin kabarin shi. Wa bi i'adatil arwahi ila al-ajsad, ina imani da cewa za a dawo da rayuka zuwa gangar jiki. Ta dunu minhum shams, rana za ta yi kusa ga bayi a alkiyama. Wa tunsabul mawazin, sannan kuma za a kakkafa sikeli. Wa tuzanu biha amalul ibad, za a auna ayyukan bayi da shi. Faman thaqulat mawazinuhu, duk wanda ma'aunayen shi suka yi nauyi, fa ulaika humul muflihuna, to wannan su ne masu samun rabo. Wa man khaffat mawazinuhu, wanda ma'aunayen shi suka sassarce, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, to wannan su ne suka yi asara kawunan su, fi jahannama, za a jefa su cikin wutar jahannama, khaliduna, suna masu dawama. Wa tunsharu dawawin, kuma za a watsa littafan aiki. Fa akhizun kitabahu bi yamini, za a samu wanda zai karɓi littafin shi da hannun shi na dama. Wa akhizun kitabahu bi shimali, da wanda zai karɓi littafin shi a hannun shi na hagu. Wa uminu bi haudin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ina imani da tabkin annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bi arsatul qiyama, a farfajiyar alqiyama. Ma'uhu ashaddu bayadan min al-laban, ruwan shi yahi wato nono fari, wa ahla min al-asal, ya fi zuma zaki. Aniyatuhu adadin nujumis sama, kwanonin shi gwalgwadon adadin taurarin da suke sama. Man shariba minhu sharbatan lam yazma ba'daha abadan, duk wanda ya sha wani dugo daga cikin su to ba zai ƙara kishirwa ba bayan shan wannan har abada. Wa uminu bi anna sirata mansubun ala shafiri jahannam, kuma ina imani da cewa lalle siradi an kafa shi a bakin gabar wutar jahannama. Ya murru bihin nas ala qadari a'mali, mutane za su dora shudewa akan shi gwalgwadon ayyukansu. Wa uminu bi shafa'atin nabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma ina imani da ceton annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa annahu awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in, kuma shine farkon wanda za a yi ceto, shine farkon wanda za a ba ceto. Wala yunkiru shafa'ata illa ahlul bid'i wad dalal, babu wanda zai yi inkarin ceto sai yan bid'a wanda suke akan bid'a da bata. Walakin naha la takunu, sai dai ceton nan baya kasancewa illa min ba'dil izni wa rida, sai bayan Allah ya bayar da izini sannan kuma ya yarda. Kama kala ta'ala, kamar yanda Allah maɗaukaki ya ce wala yashfa'una illa liman irtada, ba za su yi ceto ba sai dai ga wanda Allah ya yarda. Wa qala ta'ala, kuma Allah maɗaukaki ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi idhn, wane ne wanda zai yi ceto a wajen shi in ba da izinin shi ba. Wa qala ta'ala wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'a, kuma Allah maɗaukaki ya ce mala'ika nawa ne yake cikin sammai, to ceton su ba zai amfanar da komai ba illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda, sai dai bayan Allah izini ga wanda ya ga dama kuma ya yarda.
Wa huwa la yarda, kuma shi Allah ba zai yarda ba illa tauhidi, sai tauhidi. Haka bai yarda da wani abu sai tauhidi. Mutakan mutum bai zo da tauhidi ba, to Allah ba zai yarda ba. Wala ya'zanu illa li ahlihi, kuma ba zai yi izini ba sai ga ma'abutan tauhidi. Wa ammal mushrikuna, amma mushrikai, fa laysa lahum min ash-shafa'ati nasib, ba su da wani kaso a cikin ceto, kama kala ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukaki ya ce, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton masu ceto ba zai amfane su ba. Haga a ranar alkiyama Allah bai karɓa wani abu, bai yarda da wani abu sai tauhidi. Shi yasa mushrikai in sun fahimci lalle yau fa tauhidi kaɗai yake aiki, sai su zo su ce mu je mu yi ƙarya, mu ce mu ma ba mu shirka ba. Sai ce wallahi rabbina ma kunna mushriki. Haka sai su je su yi ƙarya, su rance, su ce sun rance da Ubangiji su ma ba su yi shirka ba. To kaga ba su ce ba su masu tauhidi, mu dai ba su yi shirka ba suka ce. Wa uminu bil janna wan nar makhluqatan, ya ce kuma ina imani da cewa wuta da aljanna an halicce su, annahuma al yawma mawjudatan, kuma lalle su a yau samammu ne, wa annahuma la yafnayan, kuma lalle su ba su karewa, wa annal mu'minina yarawna rabbahum bi absarihim yawm al qiyamah, kuma lalle mummunai za su ga ubangijin su da gannan su ranar alkiyama, kama yarawna al-qamar. Yasa ce bi absarihim dan ya kore aqida wanda yake ganin eh za su gan shi da zuciya. Akwai wanda suka faɗa haka, suka ce masu imani za su ga Allah, su kawai gani suke, wato cewa za a gane shi nan abu ne wanda ba mai yiwa ba. Ko kuma wato su a wajensu irin fahimtar da Mu'tazila suka ba ayar Qur'ani la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar, suka ce ma'ana la tudrikuhul absar fi dunya wala fil akhirah wa huwa yudrikul absar. Dan haka kenan in hadisi ya inganta cewa za a gane shi alkiyama, to su wajen sai suka ce ba dai da ido ba, a gane shi da zuciya ko kuma wani abu daban. To shi yasa ya tabbatar da bi absarihim yawmal qiyama kama yarawna al-qamara laylatal badr, kamar yadda suke ganin wata a daren da ya cika haske, la yazamuna fi ru'yatihi, ba su wato ba su matsoniya a wajen ganin shi. Wa uminu bi anna nabiyyana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam khatamun nabiyina wal mursalin, kuma ina imani da cewa annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi cikamakon annabawa ne da manzanni. Wala yasihu imanu abadin hatta yu'mina bi risalati, imanin bawa ba da inganci har sai ya yi imani da wato manzancin shi, wa yashhadu bi nubuwati, ya shaida da annabtar shi. Wa inna afdala ummatihi, kuma lalle mahihicin al'umman shi Abubakar as-Siddiq, shine Abubakar as-Siddiq, thumma Umar al-Faruq, sannan Umar al-Faruq, thumma Uthman dhun-Nurayn, sannan Usman dhun-Nurayn, thumma Ali al-Murtada, sannan Ali al-Murtada, thumma baqiyatul ashara, sannan sauran wato mutane guda 10 waɗanda aka masu albishir da aljanna, thumma ahlu badarin, sannan mutanen Badar wanda suka halarci yaƙin Badar, thumma ahlu shajara, sannan waɗanda suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya a ƙarƙashin itaciya, ahlu bai'atir Ridwan, waɗanda suke ma'abuta wato bai'a wadda suka sami yarda Allah da ita, sun masairu sahaba radiyallahu anhum wa ardahum, sannan sauran sahabbai yardan Allah tabbata a gare su gaba ɗaya. Wa atawalla ashaba rasulullah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhum, ya ce kuma ina jibantar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma Allah yarda da su, wa azkuru mahasinahum, ina ambatan kyawawan ayyukansu, wa ataradda anhum, ina neman yarda Allah a gare su, wa astaghfiru lahum, ina roƙa masu gafara, wa akuffu an masawihim, kuma ina kamewa game da munanan ayyukansu, wa asqutu amma shajara bainahum, kuma ina yin shiru game da abin da ya faru tsakaninsu na rikici, wa a'taqidu fadlahum, ina kudirce cewa suna da falala, amalan bi qaulihi ta'ala, domin aiki da fadar Allah maɗaukaki, wallazina ja'u min ba'dihim, kuma waɗanda suka zo bayan su, yaquluna rabbana ighfir lana, suna cewa ni ya Ubangiji ka gafarta mamu, wal ikhwanina allazina sabaquna bil iman, kuma ka gafarta ma ƴan uwanmu waɗanda suka gabace mu da imani, wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, kuma kar ka sanya wani bakin ciki a cikin zukatanmu ga masu imani, rabbana innaka ra'ufur rahim, ya Ubangijinmu lalle kai ne mai tausayi mai jin kai. Wa ataradda an ummahatil mu'minin, kuma ina neman yarda Allah ga iyayen mummunai almutahharat min kulli su'i, waɗanda Allah ta'ala ya tsarkake su daga dukkanin wani muni. Wa uqirru bi karamatil awliya, kuma ina tabbatar da karama waliyai, wa ma lahum min al-mukashafat, da abin da ke gare su na kaihin basira. Al-mukashafatu shine kenan al-firasa, na kaihin basira wanda za su iya hango wani abu tun kamin ya faru, shine mukashafa. Mukashafa shine mutum ya faɗi wani abu kamin ya faru kuma sai ya zo ya faru yanda yake ko, kamar yanda ba waliyai ba ko waɗannan Duk mutumin da ya ga yau ya ga gobe, ana cewa yana da mukashafa shi ma. Kamar da Bahaushe ya ce, abin da babba ya hango, yaro ko ya hau duki bai hango shi. Mukashafa ce saboda haske da na basira da yake da, ko dai na tajruba ko kuma kawai na firasa. To amma akwai mukashafatu kuma na sufaye ba. Su mukashafatu na sufaye kai tsaye abin da suke nufi da shi shine sanin gaibi. In ka yanci ayewa na yana da mukashafa, to su abin da suke nihi yana da masaniya akan gaibi, zai iya faɗin wani abu na gaibi, kawai Allah ya bashi wannan. Da haka su shi nan wurin abin da ya tabbatar da mukashafa ta waliyai shine basira. Yanzu kaga Umar ibn al-Khattab nawa ya bayyana gare shi irin wannan mukashafa. To dan haka kaga Umar waliyi, da haka yana da karama, yana da mukashafa ta bayyana karara. Shi yasa ya ce ni ma na tabbatar da waɗannan waliyai. Da aka tabbatar da waliyai, akwai yan bid'an da suke ganin wai kamar ahli sunna ba su ma yarda da waliyai ba, saboda tsananin da suke karantar da mutane cewa waliyi baya da matsayin Allah. To har sai suka kai suna shakku, to anya ka waɗannan sun ma yarda da waliyin Allah. Don haka zaka ji dan bid'a yana karanto ma wai ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Manuhan shi wai tabbatar ma da akwai waliya. To a ina duniya wani ahli sunna ya taba musan babu waliyai? Da dama akwai waliyai, an yarda akwai waliyai, sai dai waɗanda ku kuke ce ma waliyai wataƙila ba su ba ne waliyan na Allah. Waɗanda ku wato abubuwan da suke bayyanawa da sunan karama, wataƙilan ba karama ba ce, kuma amma ƙaddara waliyan ne na gaske, to ba su da matsayi irin na Allah. Bayan Allah ne, kaskantattu ne a wajen Allah, ƙasa ga Allah suke. Illa annahum la yastahiquna, shi yasa shi ma ya ce ya tabbatar da waliyai da kuma karama su, sai dai su fa waliyan nan la yastahiquna min haqqillahi ta'ala shay'an, ba su cancantar komai daga cikin haƙƙin Allah maɗaukaki. Haƙƙin Allah na Allah ne gaba ɗaya. Wala yutlabu minhum ma la yaqdiru alaihi illa Allah, kuma ba a nema a gare su abin da babu wanda yake da ikon yin shi sai Allah. Wala ashhadu li ahadin minal muslimina bi jannatin wala nar, ya ce ni ba ni shaida ga wani ɗaya daga cikin musulmai cewa dan aljanna ne ko dan wuta, babu wanda yake ma wannan. Yace illa man shahida lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai dai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai shaidu da haka. Lakinni arju lil muhsin, sai dai ni ina fatan samun dace ga mutumin da yake kyautatawa, wa akhafu alal musi, kuma ina jin tsoro ga mutumin da yake munanawa. Wala ukaffiru ahadan min almuslimina bi dhanbi, ya ce ba ni kafirta kowa daga cikin musulmi saboda zunubi, babu ɗai wanda nake kafirtawa na musulmi saboda wani zunubi. Wala ukhrijuhu min da'iratil islam, kuma ba ni fitar da shi daga cikin musulunci. Wa aral jihada madiyan, kuma ina ganin jihadi zartacce ne ma'a kulli imamin, tare da duk wani shugaba, barran kana au fajira, wato mutumin kirki ne ko fajiri, kenan za a iya bin shi a tai a yi jihadi. Wa salatul jama'a khalfahum ja'iza, kuma sallar jama'a bayan shugabanni ko da azzalimai ta halatta. Wal jihadu madi, kuma jihadi zartaccen abu ne, munzu ba'atha Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, tun daga lokacin da Allah ya turo annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ila an yuqatila akhiru hadhihi al-ummati ad-dajjal, har zuwa lokacin da ƙarshen wannan al'umma za su yakaci dujal. La yubtiluhu jawru ja'ir, zalincin azzalimi baya bata shi, wala adlu adil, ko adalcin adal. Wa ara wujuba sam'i wa ta'a li a'immatil muslimin, kuma ina ganin wajabcin saurarawa da yin da'a ga shugabannin musulmai, barrihim wa fajirihim, mai da'a cikin su da fajiri, malam ya'muru bi ma'siyatillah, matuƙar ba su yi umarni ba da sabon Allah. Wa man waliyal khilafata, duk wanda ya jibanci halifanci, wajtama alaihi nas, mutane suka tattaru akan shi, waradu bihi, suka yarda da shi, wa ghalabahum bi sayfihi, kuma ya rinjaye su da takobin shi, hatta sara khalifatan, har ya zama shugaba, wajabat ta'atuhu, yi mai da'a ya wajaba, wa harumal khuruj alaihi, wato yi mashi tawaye ya haramta. Na wannan ya faɗi hanyoyin samun shugabanci game da can baya da ya mai. Wa ara hajar ahlil bid'ah, ya ce kuma ina ganin ƙaurace ma 'yan bid'a wa mubayanatahum, da yin nisa da su, hatta ya tubu, har sai sun tuba. Wa ahkumu alaihim bizahiri, kuma ina musu hukunci da zahiri. Wa akilu sara'irahum ila Allah, sirrin su kuma abin da ke ɓoye wannan ina jingina shi ga Allah. Ma'ana ina musu hukunci da abin da ya bayyana, amma abin da ke sirri wannan na Allah. Wa a'taqidu anna kulla muhdathatin fi ad-din bid'a, ya ce kuma ina kudirce cewa dukkanin wani fararren abu a addini bid'a.
Wa a'taqidu anna al-imana qawlun bil lisan, kuma ina kudurce cewa lalle imani faɗa ne da halshe, wa amalun bil arkan, da aiki kuma da gabbai, wa i'tiqadun bil jinan, da kudiri da zuciya, wa yazidu bil ta'a wa yanqusu bil ma'siyah, yana karuwa da da'a ga Allah, yana raguwa da sabon Allah. Wa huwa bid'un wa sab'una shu'ba, kuma shi wato kashi 70 da yan kai ne. A'laha, mahi daukakan shi, shahadatu Allah ilaha illallah, wa adnaha imatatul adha anit tariq. Kenan mahi daukakan shi shine kalmar shahada, mahi karamcin shi shine janye kazanta daga hanya. Wa ara wujubal amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkari, kuma ina ganin wajabcin yin umarni da aiki mai kyau da hani game da mummuna. Alama tujibu shari'atul muhammadiyyatu tahira, a bisa abinda shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi mai tsarki take wajabtawa. Fa hadhihi aqidatun wajizatun harartuha, yace wannan aqida ce takaitatta wadda na rairayo ta, wa ana mushtaghilul bal, yace kuma wato ina cikin halin shagaltuwa a lokacin da ya faɗi wannan. Yace ni ba wai cikin natsuwa bane kuka da a shi ya shagaltu, domin kullum cikin aiki yake. Malami ne mai da'awa wanda aikin shi kullum shine kiran mutane zuwa ga tauhidi da kuma yi masu kashedi game da shirke-shirke. To shi sa ya ce wannan aƙida ce takaitatta wadda na faɗi a lokacin da nake cikin shagalta. Litattali'u ala ma indi, domin ku wato ga abin da ke gare ni, ku gan shi da kanku, wannan shine aƙida na. Wallahu ala ma naqulu wakil, yace kuma Allah shine wakili a bisa abin da muke faɗi. To kaga ya ba da amsa nan akan aqidan shi ko, wanda cikin bayanan shi wannan duka wanda yayi, to ƙaryakin da aka mai duka sun bayyana, kage-kagen da aka mai, kuma har yanzu ba a daina mai ƙarya ba ko. Muhammad ibn Abdul Wahhab har yanzu ba a daina mai ƙarya. Su masu ce ma Wahabiyya suna ganin su kanka suka yi suke ni suna nihin kenan akwai wani abu na daban wanda ya saba musulunci wanda shi Muhammad ibn Abdul Wahhab ya zo da shi. To sai mutum ya zo ya gai, kuma ga littafan shi nan karara yanzu nan da bakin shi ya faɗi. To sai ya ce thumma la yakhfa alaikum, sannan baya boyuwa a gare ku, annahu balagani, lalle labari ya iso mani, anna risalata Sulaiman ibn Suhaib, cewa wato risala wadda Sulaiman dan Suhaimi ya rubuta, kad wasalat ilaikum, ta isa zuwa gare ku, wa annahu qabilaha wa saddaqaha, kuma ya karɓe ta ya gazganta ta ba'dul muntamin, ma'ana wasu daga cikin masu jingina kansu zuwa ga ilimi, fi jihatikum, a cikin wannan ɓangaren naku. Kenan akwai wasu daga cikin ɗaliban ilimi ko malamai wanda sun karɓi wannan risale wanda ya rubuta kuma sun gazganta. Wannan Suleiman ibn Suhaimikin da ya ambata kenan wani malami a zamanin shi cikin 'yan bid'a yake, wanda ya yi rubutu ya tsara ƙaryace-ƙaryace a cikin littafi sarran shi, yace shi ne aqidar Muhammad ibn Abdul Wahhab. To sai mutane kuma suka karɓa suka karanta, to sai suka gamsu, domin yana cikin ma wasu sun gamsu sun gazganta abin da ya faɗi. Sai aka zo aka mai tambaya, mutanen Qasim suka tambaye shi ko akan shi yasa shi ya fahimci dalilin tambayan nan da aka mai ya faɗa aqidan shi. Dalilin haka shine saboda an karanta risalar da Suleiman ibn Suhaim ya rubuta. Sai ya ce to lalle ba ya boyuwa gare ku cewa da labari ya iso mani risalar da Suleiman dan Suhaim ya rubuta ta isa zuwa gare ku, kuma wasu daga cikin masu jingina kansu ga ilimi su ma sun karɓi wannan risala kuma sun gazganta shi. To akwai Abdullahi ibn Suhaim, shi wannan ɗalibin shi ne na gaskiya wanda yake ƙaunar shi kuma yana ba shi kariya. Akwai kuma Suleiman ibn Suhaim, wannan shine dan biɗa makin shi. Yace wallahu ya'lam, Allah ya sani, annar rajul iftara alayya, cewa wannan mutumin ya kirkiran mana ƙarya, umuran lam aqulha, na wasu al'amurra wanda ban taɓa faɗin su ba, walam ya'ti aktsaruha ala bali, yace mahi yawan su ma ba su taɓa zuwa a cikin tunanina ba, ma kawai ƙirƙira yace ni ne. Fa minha, yace daga cikin su qauluhu, akwai faɗansa da yace anni mubtilun kutubal mazahib al arba'a, wai ni ina ɓata littattafan mazahib guda huɗu, a imma guda huɗu, Malik, Shafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal da Abu Hanifa. Yace ya ce ni ban yarda da wannan malaman ba, kuma ina na zo ne in ɓata littafansu. Kaga wannan yace yana cikin ƙaryar da ya mashigo, domin dalilai sun nuna malam ya yarda da waɗannan malaman kuma yana mutunta su, yana girmama su, har ma yana kafa hujja da maganganunsu a wasu wajaje. Abin da ya dace ma daidai yana karɓa, wanda bai dace ma daidai bai bar musu maganganunsu tare da girmama su. Da haka yace Wa anni aqulu, kuma wai ni ina cewa innan nasa min 600 sana laisu ala shay. Lalle mutane tun daga shekara 600 kenan ba akan komi suke ba, ma'ana kafirai ne kenan. Ma'ana kenan ya ce kuma cikin ƙaryar da ya mai ya ce tun nan da shekara 600 ai mutane da ya ridda suke bisa kafirci suke, ba akan daidai ba. Shi kuma ba haka nan ba ne. Malam yana bayyana aqida mai kyau ne da tauhidi na asali wanda annabi da sahabbai suka rayu akai, da kuma abubuwan da aka caccanza bayan wucewar waɗancan mutanen kirki. To su kuma sai suka ce to kenan ya ce duka sauran kafirai ne tun nan da shekara. Wa anni adda'i al-ijtihad, kuma ni ina da awar ijtihadi. Wa anni kharijun an at-taqlid, kuma ni na fita daga taqlidi. Ma'ana su cikin ƙaryar da ya mai ya ce wai malam yana da awan cewa shi mujtahidi ne. Musan mujtahidi a wajen malamai sharuɗa gare shi, ba kowane malami ba ne ya kai daraja mujtahidi. To sai suka mai ƙarya suka ce yana da awar shi ya kai mujtahidi. Domin ai akwai malaman da suka faɗi ma da bakin su, ko irin su Imam Suyuti suka ce su mujtahidai. To kaga su wannan ba a martani ba, amma shi malam da bai taɓa faɗi ba da bakin shi an zo ana jingina mashi. Wa anni kharijun an taqlid, kuma ni na huta daga taqlidi. Abinda suke da taqlidi shine al-ittiba, biyar magabata. Kenan ba tun taqlidi kala biyu ne ko? Akwai taqlidi wanda da an haɗe shi to zargi ne ake, shi kuma wannan ana ce mai at-taqlidul a'ma. Shi kuma wannan taqlidin wanda ake nihi kai tsaye shine biyar magabata. Wa yattabi ghaira sabilil mu'minin. Wa anni aqulu, kuma wai ni ina cewa inna ikhtilafal ulama'i niqima, lalle sabanin malamai wato ni'ima ce, ba ni'ima ba, azaba ce. Yace cikin ƙaryar da ya mai ya faɗa haka, to shi kuma bai taɓa faɗin haka ba. Abinda malamai suke cewa ikhtilaful ulama rahama ko, sabanin malamai rahama ne. To suka ce a shi ya ce sabanin malamai azaba ce. Wa anni ukaffiru man tawassala bis salihin, kuma ni ina kafirtar da duk wanda yayi tawassuli da salihai. Shi kuma tawassuli kala kala ne. Akwai tawassulin da tabbas wanda yi shi yana kai shi ga kafirci. To amma shi malam duk wanda ya karanci littafin da makaranta can baya ai yayi bayani dalla dalla ko ai bayani cewa akwai tawassulin da kayi shi to wannan yana hudda mutum daga musulunci. Kuma bayani yayi, bai ce ba duk wanda ya tawassulin ya kafirta, cewa akwai tawassuli wanda akwai kafirci cikin shi. Kamar tawassulin da ya zama akwai ibada an hada da haƙƙin Allah an jingina ma wani bawa daga cikin bayan Allah, kamar wanda zai je kabarin wani mutum ko wannan duk ya gabata irin shi. Wa anni ukaffiru Busiri, kuma ni ina kafirta Busiri wanda yake da littafin Alburda ko, ya ce to kuma mutane sun ce ina kafirta shi liqaulihi, wa ina kafirta shi saboda ya ce ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hudusil hadith al-amali. Yace dalilin wannan baitin da ya faɗi, kuma kana wannan baitin ai malamai da yawa sun kafirta shi dalilin haka, sun ce duk wanda ya kudurci haka to yayi ridda. To amma shi malam wannan saboda taka tsantsan gare shi, har ma wanda ya kafirta bai kafirta. Yanzu shi Busiri akwai da yawa wanda ba su yi shakku ba sun fito sun ce ya ridda kawai, wannan ba musulmi ba ne ba, in dai abin da ya faɗi wannan ƙudurin shi ne to kawai ya kafirta. Ba amma shi malam bai ce mai kafiri ba. Me yasa ya ce, me yasa shi wajen shi bai kafirta ba? Abin da ya furta ya yarda kafirci ne, amma bai kafirta ba, saboda yana tsammanin watakila akwai uzurrukan da za su sa bai kafirta ba, ko jahili ne, ko kuma wasu dalilai na daban, ko kuma ya tuba kamin ya mutu. Duka wannan abubuwa ne wanda sukan iya yiwa go. To shi yasa shi Muhammad ibn Abdul Wahhab bai hoce Busiri ya kafirta ba, sai dai ya yarda cewa wannan maganganun furta su kafirci. Kaga wannan kamar malam yana nuna ma taka tsantsan kin shi a wajen takfirul muayyan ko kafirta mutum wanda yake muayyani shi kadai ka ware shi ka ce mai kafiri. Ka iya cewa duk wanda yayi kaza ya kafirta, kuma sai wani yayi amma ba ka ce shi ya kafirta ba. Ai akwai bambanci. Domin cewa duk wanda ya aikata kaza ya kafirta, to ba kuma yana nufin duk wanda aka samu ya aikata ba sai ka nuna shi ka ce ga kafiri guda. Wa anni aqulu, to amma wannan baitin ya akramal khalqi, ya mahi karamcin halittun Allah, mali man aluzu bihi, ba ni da wani wanda zan nemi malaba a gare shi siwa ka koma bayanka, inda hudusil hadithil amami, lokacin da babbar musiba ta faru. Da sauran baitocin da suka biyo bayan wannan ko In lam takun fi ma'adi akhidhan bi yadi fadlan wa illa faqul ya zallatal qadami fa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilmu al-lawhi wal qalami. Ai duka maganganun shi ne waɗannan ko. To Ibn Rajab ya ce idan ya zama na min ulumika ilmul lawhi wal qalami, annabi ne kake yabo kake cewa daga cikin min wannan tabi'idiyya ko daga cikin iliminka akwai ilimin lauhil mahfuz da ilimin alqalami. Sai ya ce me ya rage ma Allah kenan? Yana ma annabi ne wannan daga ciki, ba fa duka ba ne ilimin shi, mini ne daga cikin ilimin annabi akwai ilimin lauhi wal qalami. Yace to kenan me ya raga ma Allah? To kaga wannan magana ta yi muni ƙwarai, amma wala ya ce shi ho bai ce bai taba cewa ba Busiri ya kafurta, bai taba faɗin haka ba, ƙarya ce aka mashi. Wa anni aqulu, kuma ni ina cewa law aqdiru ala hadami qubbati rasulullah sallallahu alaihi wasallam la hadamtuha, inda ina da ikon roshe wato ɗakin da kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake a ciki da na roshe shi. Shi ma ya ce ƙarya ce aka mai, bai taɓa faɗin haka ba. Walau aqdiru ala al-ka'aba, kuma inda na sami iko akan ɗakin Ka'aba la akhadtu mizabaha, da na ɗauke a zururunta in dararu, waja'altu laha mizaban min khashabin, in maida mata wani in dararo na abin nan na katako ko na ici. To kaga shi wannan ƙarya aka mai, an ce yana inkarin indarar wanda yake bisa Ka'aba saboda shi na zinariya ne. Ai na zinariya ne ko sai suka mai ƙaryan cewa yana ganin wai haka haramun ne, bai dace ba a sa Ka'aba a sururin zinariya. Da haka in ya sami iko akan shi ɗauke shi za ya kawo na ici. Ya ce wannan yana cikin ƙaryar da aka mai, bai faɗi haka ba. Wa anni uharrimu ziyarata qabrin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wai kuma ni ina haramta ziyarar kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma yana cikin ƙaryar da aka mai, bai faɗi ba, bal shi da kanshi ma ya ziyarce shi sau da yawa. Wa anni unkiru ziyarata qabril walidaini wa ghairihima, kuma ni ina inkarin ziyarar kabarin iyaye da waninsu. Yace wannan yana cikin ƙaryar da aka mai. Manzo Allah ya umarni a ziyarci kaburburan rago ko na iyaye ko na waninsu. Ala fazuruha fa innaha tudhakkir al-akhirah. Wa anni ukaffiru man halafa bi ghairi Allah, kuma ni ina kafirtar da wanda ya rantsuwa da wani Allah. Tana yiwa hadisi ne kai aka je yana karantowa, man halafa bi ghairi Allah faqad ashraka, ko ka faqad kafara aw ashraka, ta riwaya haka ya zo. To kaga wannan kafircin ai ba kafirci ba ne mai hudda daga musulunci. Kuma shi yana cikin wanda suka yi sharhin wannan hadisin cewa ƙaramin kafirci ne wannan. Wa anni ukaffir ibn al-Farid, kuma ni ina kafirtar da Ibn al-Farid wa Ibn Arabi da Ibn Arabi. Wa anni uharriqu dalail al-khairat, kuma ina kona dalail al-khairat wa rawd ar-rayahin wa usammihi rawd ash-shayatin. Da rawd ar-rayahin ya ce ina kiran shi da suna rawd ash-shayatin. Yace yana cikin ƙaryar da aka mai an ce ina kafirtar da Ibn al-Farid. Ibn al-Farid wannan wato wani dan bid'a ne shi ma, wanda ɗalibin Ibn al-Arabi. Ibn Arabi shi kuma shahararre ne, sananne. To shi Ibn Farid yana da mata iya wanda yake tabbatar da wahdatul wujud a cikin ta, wanda yake tabbatar da cewa ai ina ai gaba ɗaya kowa Allah ne. Kaga mai wannan aqidai akwai waɗanda ba su kwankwanton cewa ya kafurta ko? To shi kuma malam ba haka ba ne. Dan haka abin da yake karantawa a littafin shi daban, amma ce ma wane wane ya kafurta shi ba ya haka. Kadibi Ibn al-Farid da Ibn Arabi wanda malamai da yawa ma sun ma furta ƙarar cewa sun kafurta, amma shi ya ce wannan ƙarya aka mai, bai taɓa faɗi ba tun da yake bai taɓa faɗi ba, saboda tana yiwa akwai wasu uzurruka wanda za su hana a masu hukuncin kafirci, kuma yana da taka tsantsan don malamin tauhidi. Ya ce wa anni uharriqu dalail alkhairat, kuma wai an ce ni ina ƙona littafin dalail alkhairat. To dalail alkhairat littafi ne wanda aka yabi annabi cikin shi ko aka yi guluwi, aka wuce iyaka, ka ba annabi matsayi irin na Allah da makamantan haka. Wannan littafi ya ce wai ina ƙona shi, to me fa'ida ƙona shi ma? Dan haka ya ce wannan ƙarya aka mashi. Wa rawdar rayahin, da littafin rawdar rayahin shi ma wato littafi ne na begen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa usammihi, ya ce ina kiran shi da suna rawdar shayatin. Jawabi an hadhihi almasail an aqula, ya ce amsar da zan ba da akan waɗannan mas'alolin shine in ce subhanaka hadha buhtanun azim. Sarki ya tabbata gare ka ya Allah, wannan kiran ƙarya ne mai girma. Wa qablahu, ya ce kahin wannan wanda ya karkaran mana ƙarya, man bahata Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai akwai wanda yi ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kiran ƙarya.
Annahu yasubbu Isa ibn Maryam, cewa wai annabi yana zagin Isa dan Maryam alaihi wassalam, wa yasubbu salihin, yana zagin salihai. Wannan kafirai ne suka yi wa manzon Allah sallallahu wannan ƙarya go. Me yasa suka yi wa manzon Allah ƙarya haka? Saboda Allah ya sabkar mashi da aya a cikin suratul Anbiya, innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Sai suka ce kai, Muhammad yana zagin Isa. Suka ce yana zagin Isa, wai yana cewa ai Isa da ake bauta kenan da ku da shi duka makamashin wutar jahannama. Sai Allah ya saukar da aya a bayan ta ya ce innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha zuwa gaba. Fatashabahat qulubuhum bi iftira'il kadhib, dan haka sai zakatansu suka yi kamanceceniya da juna wajen kirkirar ƙarya. Wa qawli zur, da faɗin magana ta zur. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati Allah, ai kawai waɗanda ke ƙirƙirar ƙarya su ne waɗanda ba su yi imani da ayoyin Allah ba. Bahatuhu sallallahu alaihi wasallam, sun shirga mai ƙarya, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bi annahu yaqulu, da cewa yana cewa innal mala'ikata wa Isa wa Uzairan fin nar, wai mala'iku da annabi Isa da Uzair duka suna wuta saboda an bauta musu. Fa anzalallahu fi zalika, shine Allah ya saukar da a cikin wannan martani akan su, innal ladina sabaqat lahum minal husna, lalle waɗanda kyaukyawar kalma ta riga ta gabata a gare su daga wajen mu, ulaika anha mubadun, waɗannan ababan nisantarwa ne daga wuta. Wa ammal masail al ukhra, amma sauran mas'aloli wanda ya faɗi cikin littafin shi, wahiya su ne cewa anni aqulu, ni ina cewa la yatimmu islamul insan, musuluncin mutum baya cika hatta ya arifa ma'ana la ilaha illallah, har sai mutum ya san ma'anar la ilaha illallah. Wa anni u'arrifu man ya'tini bi ma'anaha, kuma duk wanda ya zo wajena sai na sanar da shi ma'ananta. Wa anni ukaffiru nazira, kuma ina kafirtar da wanda yayi alwashi, idza arada bi nadhrihi taqarruba ila li ghairillah, idan dai wannan alwashin nashi yana nihin kusanci ga wani Allah. Wa akhadha an-nazara li ajali dhalika, ya ɗau alwashi domin haka. Wa anna dhabaha li ghairi Allah kufur, kuma ina cewa yanka ga wani Allah kafirci ne. Wa dhabihata haramun, kuma cin wannan yankan haramun ne. Yace fa hadhihi al-masailu haqqun, su waɗannan mas'aloli gaskiya ne. Wa ana qa'ilun biha, ya ce kuma ina nan ina ci gaba da faɗin su. Wali alaiha dalail, kuma ina da hujjoji, ina da dalilai a kansu, min kalamin lahi, na maganganun Allah, wa kalamin rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na maganar manzon shi tsira da aminci su tabbata a gare shi. Wa min aqwali al-ulama al-muttabi'in, da kuma maganganun malamai waɗanda ake biya, kal a'immatil arba'a, kamar waɗannan jagororin guda huɗu. Wa idza sahhala Allah ta'ala basattul jawab alaiha, ya ce idan Allah maɗaukaki ya sauƙaƙe mani to zan bato bayyana amsa a kansu fi risalatin mustaqilla, a cikin wata risala wadda zan ɗayaita ta insha Allah ta'ala idan Allah Maɗaukaki ya so. Thumma a'lamu, sannan ku sani, wa tadabbaru qawlahu ta'ala, kuma ku lura da faɗin Allah Maɗaukaki, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, idan wani fasiki ya zo muku da wani labari to ku bincika, an tusibu qauman bi jahalatin, domin kar ku faɗa ma wasu mutane da jahilci, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku waye gari a bisa abin da kuka aikata kuna masu ladama. To wannan shine ƙarshen wannan aqida ta malam wanda ya bayyana. Sai littafi na gaba shine Aljawharatul Farida, littafi na 29 kenan a cikin littafin da ke cikin littafin nan.